Gaggawa a lokacin da ya dace. Ƙwararrun sun baiwa 'yan Najeriya shawarar su riƙa ɗaukar alamomin jin ciwo da mahimmanci tare da mayar da hankali kan kula da jikinsu ta hanyar zuwa asibiti domin a duba lafiyar su lokaci zuwa lokaci domin gujewa faruwar hakan. Wasu daga cikin likitocin kira suka yi ga gwamnati da ta rage farashin wasu daga cikin magunguna na cutukan da idan mutum na ɗauke da su suna iya kai shi ga yin mutuwar far ɗaya.
To, ambaliyar ruwa ta shafe dubban kadada na filayen noma a fadamar Maraɗin Jamhuriyar Nijar sakamakon sakin madatsar ruwan Jibiya a jihar Katsina da Najeriya ta Najeriya da mahukunta suka yi. Da dai wannan matsalar ta haifar da ɗimbin asara ga manoman da ke kokawa kan ƙarancin ruwa a bana. Umar Sani ya haɗa mana rahoton.
Kimanin kadada sama da 33,000 ne ruwan ya mamaye, kuma Alhaji Lawali Haruna na daga cikin manoma da suka tafka asara, ya yi kira gwamnati da ta taimaka musu.
Da masara da hatsi da shinkafa da lalle ma da aka dasa da salati da aka watsa duk babu. Haka Allah ya aiko. An rasa su, sai dai gwamnati ta taimaka mu da abun noman rani.
Shekaru 4 jere wannan ambaliyar ke faruwa, sai dai babu kamar ta bana. Alhaji Ɗan Sanda, shugaban ƙungiyar manoman fadama, ya ce dole a koma ga noman shinkafa.
To, wannan ambaliya da take zuwa ta wannan shekaru dai an gode ma Allah, saboda tana zuwa daidai da abinci, wani ya kai kuma wani bai kai ba. Ba yiwuwa ka bar gona ka ce ba ka noma ta dan ruwa na shiga, a'a, tunda akwai abin da in ka noma ruwa yana ɗaukar ruwa. To menene? Shinkafa ce. Kenan yanzu kowa ya ba da ƙarfi ga noman shinkafa dan dai ka bar wurin ka haka nan baka noma ba. Sai dai ruwan da muka gani bana dai bamu taɓa ganin su ba a Maraɗi.
Bayan ambaliya a fadamar, kankara ita ma ta yi mummunar ɓanna ga manoma a bana. Mustapha Mummuni, shugaban sashen ƙididdiga na ma'aikatar noma, ya yi ƙarin haske.
Kankarawar inda ta ɓata kama gonaki da suka kai kama kimanin hekta 4,800.
Gulbin Kaba da ya share shekaru sama da 50 a kofe ya ciko a bana tare da afkawa yankin Gazawa, Fadawa, Tasawa zuwa Maihi. Shi ma gulbin Ɗankama ta Katsina ya yi irin tasa barnar a wasu sassan jihar. Umar Sani, Lagos, RFI.
Ta ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta ce fararen hula 50 ne suka mata a Burkina Faso a har-haren ta'addanci uku daga watan Mayun wannan shekarar. Tana mai buƙatar gwamnatin sojin ƙasar ta ƙara azama wajen kare rayukan fararen hula. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto.
A wata sanarwa, Human Rights Watch ta ce ƙungiyar JNIM ta kai hari garin Jibo a ranar 11 ga watan Mayu da kuma wanda ta kai ƙauyen Yuba a yankin arewacin ƙasar a ranar 3 ga watan Agusta. Hare-haren da suka yi sanadin mutuwar mutane 40 jimilla. Ta kara da cewa a ranar 28 ga watan Yuli waɗannan 'yan bindiga sun yi kwanton ɓauna inda suka farmaki wani ayarin motoci ɗauke da fararen hula da ke kan hanyar su ta kai kayayyakin agaji garin Gorom Gorom na yankin Sahel, inda mutane akalla tara suka mutu. Sai dai a martanin da ta mayar wa Human Rights Watch a ranar 15 ga watan Agusta, ƙungiyar JNIM ta ce bata taɓa kaiwa fararen hula hari da gangan ba, kuma ba za ta taɓa yin hakan ba, tana mai bayyana zargin na Human Rights Watch a matsayin mara tushe. Mutane 26,000 ne aka kashe tun da Burkina Faso ta fara fuskantar matsalar ta'addanci daga shekarar 2015, kuma sama da rabin wannan adadi an kashe su ne a cikin shekaru 3 da suka wuce, a cewar ƙungiyar ACLED da ke bibiyan rikice-rikice a wannan yankin.
Wata fitacciyar alkaliyar kotun Amurka ta yi kakkausar suka game da matakin shugaba Donald Trump na tasa ƙeyar 'yanci ranar ƙasashen yammacin Afirka zuwa Ghana, galibinsu 'yan ƙasashen Najeriya da Gambia. Mai shari'a Tanya Chutkan da ke birnin Washington DC da shirya wani zaman shari'a na gaggawa baya da wasu tarin lauyoyi suka miƙa takardun hujjojin da ke nuna cewa galibin 'yanci ranar sun cimma yarjejeniyar da ke nuna cewa ba za a kai su ƙasashen su na asali ba. Rwanda da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun rataba hannu kan wata yarjejeniyar fasalta ɓangaren ma'adanan ƙarƙashin ƙasa a matsayin cikamakin wadda suka cimma a Amurka. Umar Sani ya haɗa mana rahoto a kai.
A ƙarƙashin ƙudurin yarjejeniyar, ƙasashen biyu za su yi aiki tare domin haɓaka ɓangaren ma'adanan ƙarƙashin ƙasa da sahalewa masu son zuba jari, kamar yadda yake ƙunshi a yarjejeniyar sulhu da juna da wakilansu suka rattaba wa hannu a birnin Washington na Amurka. Wata majiya ta shaidawa kamfanin dillancin labarai ta cewa tuni ƙasashen biyu, wato Rwanda da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, suka yi nisa a tattaunawa kan ƙudurin dokar wanda ya shafi ɓangaren masana'antu masu zaman kansu da bankuna, sai kuma masu hannu da shuni daga wasu ƙasashen. A farkon watan Oktoba mai zuwa ne ake sa ran ƙasashen biyu Su kira wani taro inda shugabanninsu za su rattaba hannu kan yarjejeniyar ƙarshe da kowane ɓangare ya amince da ita. A watan Yunin da ya gabata, ƙasashen Rwanda da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo suka sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lahiya mai shafuka 17 domin kawo ƙarshen gwamman shekaru na rikici da juna da ɓangarorin biyu ke yi.
Ra'ayoyi sun bambanta game da shirin samar da majalisar dattijai a Gini daidai lokacin da ake shirin zama don kada ƙuri'ar raba gardama kan batun a ranar 21 ga watan da muke na Satumba. Wannan yanayi na zuwa a daidai lokacin da wato ake kaiwa kololuwa rikicin siyasa ake kaiwa kololuwa da ke a cikin wannan ƙasa da ke fuskantar mulkin soja ƙarƙashin Kanal Mamadu Doumbouya bayan dakatar da manyan jam'iyyun adawa a zaɓen da ke tafi. Dan takarar neman kujerar shugabancin ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar adawa a Tanzania, Luhaga Mpina, na fuskantar wasu sabbin tuhume-tuhume da ka iya ƙalubalantar takararsa a babban zaɓen da ke tafi. Wannan sabbin tuhume-tuhume na zuwa kwana guda bayan kotun koli ta wanke Luhaga tare da ba shi damar iya tsayawa a takarar zaɓen na watan Oktoba. Sai dai kwatsam ministan shari'ar ƙasar da ɗan takarar jam'iyyar AAFP da jam'iyya mai mulki sun soki hukuncin kotun tare da jaddada cewa Mpina bai da hurumin tsayawa a zaɓen na watan gobe. Wakilai daga ƙasashen Larabawa a ƙarƙashin ƙungiyar Arab League da kuma mambobin ƙungiyar ƙasashen Musulmi ta OIC na ganawa a birnin Doha, inda ake sa ran za su fitar da matsaya guda akan matakin bai ɗaya da za su ɗauka domin ladabtar da Isra'ila, wadda a makon jiya ta kai hari kan Qatar. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Taron da aka fara yau Litinin na gudana ne kwana guda bayan ganawar sirri tsakanin ministocin harkokin wajen gamayyar ƙasashen a jiya Lahadi domin tsara daftarin tsauraran matakan da ya kamata su ɗauka kan Isra'ila, wadda a baya-bayan nan ta kai wa ƙasashe akalla shida hare-hare cikin kwanaki 3 a yankin Gabas ta Tsakiya. Duk da cewar zai yi wahala a iya hasashen irin martanin da ƙasashen za su mayar, wasu masu fashin baki na ganin katse dukkanin wata hulɗa tsakanin ƙasashen na Larabawa da Isra'ila ka iya zama matakin da ke kan gaba. Daga cikin jerin hararen da Isra'ila ta kai kan wasu ƙasashe a cikin makon jiya dai har da wanda ta kai kan shugabannin Hamas a yayin da suke tattaunawa a birnin Doha kan daftarin yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza wadda Amurka ta gabatar musu. Kwana 2 bayan harin ne kuma ministan tsaron Pakistan Muhammad Asif ya yi gargaɗin ya zama dole a ɗauki tsatsauran mataki kan Isra'ila, kuma ya kamata kowace ƙasa ta kwana da sanin cewar yaƙin Gaza ka iya shafar ta.
Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya zai sake wani zama gobe Talata don tafka muhawara game da harin Isra'ila na ranar 9 ga watan nan kan Qatar da ya nufashi kashe jagororin ƙungiyar Hamas. Bayanai sun ce Pakistan ce ta nemi gudanar da wannan muhawara a madadin ƙungiyar ƙasashe Musulmi da na ƙasashen yankin Gulf bisa jagorancin Kuwait. Tuni wannan hari ya sanya shakku game da yiwuwar ɗorewar dangantaka tsakanin Isra'ila da wasu ƙasashen Larabawa da suka dawo da hulɗa da ita ƙarƙashin yarjejeniyar Abraham Accord bisa jagorancin Donald Trump a wa'adin mulkinsa na farko. Sakataren harkokin wajen Amurka ya ce ƙasarsa za ta baiwa Isra'ila cikakken goyon baya a yaƙin Gaza, inda ya kira a murƙushe Hamas yayin wata ziyara da ya kai wa aminiyar Amurkan a yau Litinin. Ziyarar ta Rubio na zuwa a daidai lokacin da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-haren da ke laƙume rayukan fararen hula a Gaza a ƙoƙarin da take na ƙwace iko da ilahirin zirin. Ga kaɗan daga jawabinsa.
Abin da ya faru a ranar 7 ga watan Oktoba tsantsar mugunta ce ta rashin hankali, kuma abin da ke ci gaba da faruwa kenan a ɓangaren Hamas. Akwai buƙatar Hamas ta daina wanzuwa a matsayinta ta ƙungiya mai ɗauke da makamai da ke barazana ga zaman lafiyar yankin. Kuma al'ummar Gaza sun cancanci makoma mai kyau, amma wannan makoma mai kyau ba zai yiwu ba har sai an kawar da Hamas. Kuma irin wannan makoma da zaman lafiya ba zai samu ba har sai an saki waɗanda ake garkuwa da su gaba ɗayansu. Kuma abin da za mu ci gaba da mayar da hankali a kai kenan. Kuma abin da shugaban ƙasa ke son gani ya faru kenan. Kuma ku sa ran samun cikakken goyon bayanmu domin ganin hakan ya faru.
Fassarar kalaman sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Rubio. Ma'aikatar al'adu a Spain ta bayyana matsayar gwamnatin ƙasar na ƙauracewa gasar waƙa ta Eurovision matuƙar Isra'ila za ta halarci gasar, matakin da ke fito da adawar ƙasar ta EU karara da Isra'ilan game da abin da take aikatawa kan Falasɗinawa a yankin Gaza. Tsawon lokaci Spain ta ɗauka tana adawa da Isra'ila tare da goyon bayan samar da halastacciyar ƙasar Falasɗinu. Su dai a wannan karan ministan al'adun ƙasar Ernest Urtasun ya ce ba kaɗai Spain da Ireland ba, sauran ƙasashen Turai wato za su ƙaurace wa ita wannan gasa a matuƙar Isra'ila ta halarce ta. Rasha ta yi gargaɗin ɗaukar mataki kan duk wata ƙasa da ta yi yunƙurin wawashewa ko kuma karɓa iko da kadarorinta. Gargaɗin da ke zuwa bayan fitar wasu bayanai da ke cewa EU na duba yiwuwar watandar wasu kadarorin Rasha na biliyoyin daloli da ta ƙwace da nufin taimakawa Ukraine. Tun baya da shugaba Vladimir Putin na Rasha ya faro yaƙi a Ukraine, Amurka da ƙawayenta na yammacin duniya suka dakatar da duk wata hada-hadar kuɗi tsakaninsu da babban bankin Rashan tare da ƙwace kadarorin Moscow da suka kai darajar dala biliyan 350. Kuna sauraron labaran daga nan sashen Hausa na RFI. Taken labarin wasanni kenan, muna kuma tare da Michael Kuduson.
To a gaishe ki, a gaishe ki Azima.
An gaishe ka.
A to tsohon kyaftin ɗin Manchester United kuma wanda ya fi saka ƙwallo a raga a ƙungiyar Wayne Rooney ya ce United ta sake dabircewa ne fa a ƙarƙashin Ruben Amorim a matsayin mai horarwa.
Maimakon farfadowa.
Sosai. To a wata ɗaya ga watan ranar 1 ga watan Nuwamba shekara ta gabata ne dai ƙungiyar wadda su 20 take lashe gasar Premier Ingila ta naɗa Amorim a matsayin koci bayan da ta sallame Erik ten Hag. To amma yanzu sama da watanni 10 da naɗa wannan mai horarwa na ƙasar Portugal bai nuna alamun zai iya farfaɗo da ƙungiyar ba.
Ni ina ganin Michael, anya Manchester United ba tana buƙatar Van Nistelrooy ba ne ba?
To tana buƙatar mutane irin su Van Nistelrooy wanda za su yi horarwa da kishi, in ba ka yi ba ni guri kawai. To amma sai United ta nuna alamun kamar watan tana ma ɗora laifin rashin nasarar ta akan Onana, alamun haka, bayan ba shi kaɗai bane dan wasa a wannan fili. To ko a jiya Lahadi sai da United din ta nuna gazawa, inda Manchester City ta same ta ta yi mata raga-raga a wasan hamayya da saka buga, watan ta saka mata ƙwallo 3-0 kenan. To wannan nema ya sa Rooney ya ce duk da cewa yana goyon bayan United, ba zai iya cewa akwai ci gaba a wannan ƙungiya ba a ƙarƙashin Ruben
Wala Allah sai dai ko ci gaban mai haƙa rijiya.
Sosai, je can ƙasa ƙasa ba. To Real Madrid, watan zamu liƙa ƙasar Spain kenan, inda Real Madrid suka ce za su ɗauka ƙara akan jan kati da aka baiwa ɗan wasan su watan Dean Huijsen kenan a wasan da suka doke Real Sociedad 2-1 a ranar Asabar ta gabata, kamar yadda wata majiya daga Bernabeu ɗin ta tabbatar. To an ɗaga wa Huijsen jan kati ne minti 32 da fara wasa a filin Real Arena sakamakon rafke Mikel Oyarzabal, duba da yadda alƙalin wasa Jesus Gil ya fassara lamarin da cewa ɗan wasan gaban ya doshi cin ƙwallo ne, amma kuma duk da haka ya rafke shi ya girbe shi.
Suna ganin wato bai cancanci jan katin ba ne ko kuwa?
Suna ganin bai cancanci jan kati ba saboda shi Mikel ko kuma ce Xabi Alonso ya ce katin gargaɗi ya kamata a bashi saboda ba shi kaɗai ke gurin ba, akwai Eder Militao, kuma shi ainihin ɗan wasan Oyarzabal ɗin nan bai riga ya ma cimma ƙwallon ba gaba ɗaya, saura kamar yadi 40 ko mita 40 ya cimma ƙwallon ya zama irin ƙwallon ta zama tashi. To amma sai aka samu wannan. To dai aka ce ƙungiyar alƙalan wasa sai da ma ta ba da haƙuri, kuma yanzu haka kuskure aka tafka ko kuma dai a ce akwai abin da shi alƙalin wasan yake nufi da wannan rashin rashin adalci da za a ce yayi. To in muka koma ƙwallon cricket kuma, 'yan wasan ƙwallon cricket na India sun ƙi yin musabaha da takwarorinsu na Pakistan Biyo bayan haɗuwarsu ta farko kenan tun bayan rikicin da ƙasashen biyu suka yi a farkon wannan shekarar. Kamar yadda kocin Pakistan Mike Hassan ya yi ikirari. To India ta doke Pakistan a gasar kofin Asiya a Dubai, kuma bayan haka ne dai kyaftin Surya Kumar Yadav da abokin wasansa Shivam Dube suka bar filin wasa a maimakon su tsaya su yi musabaha.
Musabaha, wato dai siyasa ta shiga wasanni. An gaishe ka
Wanda kuma bai dace ba. Na gode ƙwarai da gaske.
Ajiyar sai sharhin jaridu inda muke tare da Nasiru Sani, barka da isowa. An gaishe ka.